Wannan bawan Allah yana tambaya kamar haka. Ya ce Allah ƙara wa malam nisan kwana. Ya Rab. Ya ce tambaya ta nan ita ce, menene hukuncin bonus a musulunci? Me bonus? Na'am? Me bonus? Ai turanci ne. Waye zai fassara mana kalmar bonus? Garaɓasa? To me garaɓasar a Hausa? Banza? Mana wata kyauta ta musamman da za a ba wa mutum ba tare da yayi wani abu ba, ko kamar wani tukuici ko wani abu haka, ko ba laifi a musulunci don an ba wani bonus ko an ba shi wata kyauta ta musamman, wannan ba laifi ba ne, ana yi kuma kyautatawa ne. Duk abin da za ka yi ka faranta mutum, ka ba shi wani abu da zai ji daɗi, wani abun so ne a musulunci. Da haka dan an ba mutum bonus a waya ko a kati, wannan bai sa ba shari'a ba. Tambaya ta gaba, wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin. Don Allah, yaya sifar wankan janaba yake da sabulu? Irin yadda ake wankan janaba ba sabulu, haka ake yin ta da sabulu. Kawai in kai sai ka ɗora sabulu akai, sai ka ɗora ruwa, shikenan. Ka sa ruwan farin ruwa ka wanke jikinka kamar yadda aka saba, za ka yi tsarki, ka yi ƙaramar alwala mai bi daidai, sannan sai ka zo ka wanke jikinka duka da ruwa, sai ka bi da sabulu. Ba laifi ba ne don ka zo wankan janaba ka saka sabulu, sai ka bi da ruwa. Shi ma sabulun ai ɗahiri ne, mai tsarki ne, ba na tasa ba ne. Masallaci yana shiga cikin gado? To zai, ina jin zai je cefanar da masallacin babansu ne watakila. A shi masallaci daman Allah ma cewa yi wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada. To mai gida da ya gina masallaci, mai gida da ya gina masallaci ya ce ya gina shi saboda Allah, to bai kamata kun zo raba kayansa na gado ku saka hadda masallaci ku rabe shi ba, wannan ya zama waƙafi kenan. To amma ana samun kuskure na da yawa daga cikin iyaye sun manta 'ya'yan wannan zamani sun canja, ba duka ke da tsoron Allah ba, duka ba kuma ke son ma masallacin a gidan, don wasu ma suna ganin disturbances ne kawo musu masallaci gida. Da haka duk uban da ya zo ya gina masallaci ba tare da ya rubuta ya yi bayani cewa wannan waƙafi ne, ya bayar da shi ga Allah, ya ba da shi ga mutanen unguwa, ga al'ummar musulmi ba, to sai 'ya'yansa suka zo suka tafka rikici, suka ce za su ɗauke masallacin nan don babu shaidar cewa ya ba da shi waƙafi ne, to za a iya rikici da su, kuma wataƙila 'ya'yan su fi yin rinjaye a cikin kes ɗin. Don haka idan har al'adarmu ta tafi akan duk wanda ya gina masallaci ba nasa ba ne ba, ko da bayan ya mutu kuma baya cikin gado, to daman bai kamata an zo raba gado a hada da masallaci ba. Amma in al'adar ku wannan, in uba bai yi rubutu bai yi magana ba kenan. Amma in al'adar ku daman masallaci in an zo daman ana raba gado da shi, ya danganta ga ɗan da ya karɓi gadonsa, in ya ga dama ya bashi a masallaci, ya ga dama ya rufe ƙofofinsa ya mai da su ta ciki. To kaga in haka kuke ku al'adar ku, to kaga shikenan, tunda ubanku ya yi kuskure bai yi magana ba. To amma ni fatawar da zan bayar a nan, masallaci baya cikin gado, masallaci waƙafi ne, sai dai za a iya ayyana wa zai rinka kula da waƙafin, don kar a zo a bar waƙafin ma ga mutanen anguwa, wani kuma bayan shekaru masu tsawo ma ya ce ai masallaci nasu ne, saboda haka ya ma fasa masallacin yanzu zai ce fanar da shi, zai mai da shi shago. Wani zai iya zuwa ya je sai da masallacin unguwa ya ce a filin kakansa ne bayan shekaru masu yawa. So ku rinka yin rubutu, duk abin da kuka ba wa Allah ku rubuta ku ce wannan na Allah ne, ku kafa shaidu ga iyayenku da mutanen unguwa da sauran jama'a. Wannan kenan. Ko a ba wata ƙungiya daga cikin kungiyoyi na da'awa da suke karantarwa. Da haka don Allah ka yi haƙuri, kar ka je ka shigar da masallacin A babanka cikin gado. Wannan din ya faru ne, wannan tambayar ba wai ni ba yau na fara jinta ba. Akwai kes ɗin da na sani, wani uban ya mutu da masallaci katafare da ya gina a jikin gidansa, ya kashe mai kuɗi sosai ana sallah. Da aka zo rabon gado, alkali da lauyoyi aka zo, sai ba a saka masallaci ba. Sai wasu yara suka ce, ya ba mu ga masallaci a ciki ba? Sai suka ce, sai alkali suka ce, ya za a sa masallaci? Suka ce, da Allah ku sa mana shi, ku sashi a ciki. Kamar ya gadan masallacin za a yi? Suka ce, a to ai na babanmu ne ko? Tunda na babanmu ne ai sai a sa shi, kuma yana cikin kayan gado. Wallahi aka yi ta tafka rikici. Daga ƙarshe malam yaran nan suka ce idan har babansu, shi babansu ya sanya wannan masallaci a matsayin masallaci, ra'ayinsa ne, kuma da yana so ya bawa Allah ɗin har abada, ai da ya rubuta. Don haka su kuma ba su da ra'ayin ai masallaci a wurin. Da aka ga a raba musu, aka raba, ya fada hannun wani. An gama komai da komai, ya mika tallan masallaci ga mutanen unguwa, ya ce inda mai siya a siya a bashi kuɗinsa, shi zai tattara zai bar unguwa don an raba gado. In ko ba mai siya, to zai ga yadda zai da shi, zai rufe shi. Wani ya ce yana son siya, na taɓa gaya muku wannan. Wani ya ce yana so zai siya, ana ta murna mutanen labarin. Na ce ka bar wani abu ga Allah to ya rubuta. Kwanan nan na gamu da wani kes a wani gari, shi ma wani babban attajiri, Allah ya mai mutuwar da baya tsammanin ta. Ya sayi wani katafaren fili iya ganin ka, ya gaya wa wasu daga cikin yaran sai ya ce wannan islamiyya nake so zan gina insha Allah. Mutuwa kaga yayi niyya, amma wallahi da aka zo rabon gado aka fara maganganun cewa wannan fa an je na cewa islamiyya za, sai suka ce ina rubutu. Ka san yayan zamani yan ce ina rubuta, hajiya ya gaya miki. To ko hajiya ko ya gaya miki ma, in dai bai rubuta ba, ba za su yadda ba. Babu rubutu, bai rubuta ba, ya sha'afa, saboda baya tsammanin zai mutu yau ko gobe. Suka ce ku haɗa mana shi a gado. Aka haɗe kuma aka rabe. Ka yi rubutu, ko buta ce ka siya, in dai na masallaci ne, ka ce jama'a wannan ta masallaci ne, gashi a rubuce, ga biro ga takarda alaji a falon ka da yawa baka iya rubutu. Allah gyara mana. Wani bawan Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam ina da tambaya. Ya ce idan na zo yin sallah na tada kabbar harama, sai kawai na ji wani tunani ya zo min a cikin zuciyata. Ya ce na yi na yi in daina hakan, abun ya gagara. Ya ce ya ina yin iya bakin ƙoƙarina wajen control ɗin kaina akan haka, amma abin bai yi ba. Ya ce ya matsayin sallar tawa take, ko kuma menene mafita akan hakan? Sallar ka ta yi, sai dai kuma malamai suna faɗa iya yawan tunanin duniyanka, iya yawan zabtare ladanka a sallah. Shi yasa ana zuwa sallar ka ga kowa ba ladan mutane iri ɗaya ba ne. Iya yanda ka tafi yawo a sallah, iya yanda ka zubar da ladanka. Shi yasa ake son mutum ya mai da hankali in liman yana karatu, yana bibiyan mai liman yake faɗa, mai liman yake karantawa, yana tuna Allah. Sannan sallar ka ta yi, ba za a ce ba ta yi ba. To ya za ka yi ka magance wannan? Shine ka rinka tuna abin da kake karantawa, surorin da kake karanta, ka rinka bin ma'anarsu, sai ka rinka tuno ma'anarsu, kamar kana magana ne da kanka, kana gaya wa Allah ko kana gaya wa mutane. To yana taimakawa wajen rage wato tunani a cikin sallah. Kusan kowa yana yin tunani a sallah, sai dai iya tsoron Allah ka da kushu'inka, iya ƙarancin tunanin. Allah ba mu tsoronsa da kushu'i. Wannan ya ce malam ya za a yi na gane Allah ya karɓi ayyuka na alkhairi? Sai ka mutu. To ai kaga kai ba annabi ba ne da za a ce duk abin da kai an karɓa. Amma ranar da ka mutu ka ganka a gidan aljanna, to kaga ya karɓa kenan. Kuma ka ganka a ɗaya ɓangaren, to ka san akwai damuwa kenan. Allah kiyaye, Allah ya tsare. To aiki malam yi ake ana ta shukawa kawai. An gane? Ya za ka yi ka gane abincin da ka ci zai maka amfani a jiki ko ba zai ma amfani ba? Ba ka ci ba ne ka yi tawakkali? Sai ka haƙura, in ka je ka yi aiki sai ka ce rabbana taqabbal minna. Har annabawa ma haka suke faɗa, Allah karɓa mana. Kuma ba a ce dole sai ka gane Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Malamai dai suna cewa akwai alamu na karɓan aiki, mutum zai ga yana ƙara himma, Kuma Allah yana da ƙara mai kusanci gare shi da ibada da sauransu. Ya ce a duk lokacin da na ji zuciyata babu tabbas Allah ya karɓi aikina, to sai in kasa bacci. Wannan yana da kyau. Kagan kasa bacci ka ƙara imani kenan. Wannan imani ne. Ka ji ka kasa bacci saboda aikinka Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kaga ai wannan abu ne mai kyau. In ka kasa bacci kaga sai ka tashi kai ta sallah kawai. Da ka ji ba za ka yi bacci ba, to ita sallah. Kana gama sallah ko shedan zai kawo maka bacci, sai ka kwanta ka yi bacci. Amma wannan imani ne ƙwarai da gaske. To sai ce idan kuma ya ji a zuciyarsa yana da Allah yana da karamci, zai iya karɓar aikinsa, sai ya dinga bacci mai daɗi. To sai ka rinka yin wannan tunanin, Allah karimi ne, Allah ba mai tozarta ba ne. Daman duk mumini yana kyautata wa Allah zato cewa Allah tabaraka ta'ala bai zai wulaƙanta shi kuma bai zai tozarta shi ba. To amma dai ana so, Allah ya faɗa bayan Allah na ƙwarai su ne wanda suke bayar da abin da aka ba su, wa qulubuhum wajila, zukatansu suna raurawa, suna kaduwa, suna jin tsoro ko Allah ma ya karɓa ko bai karɓa ba. Wannan imani ne. To amma sai mutum ya tuna rinjaye na rahmar Allah da jin ƙayinsa da kuma tausayinsa tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah zai karɓi ayyukanmu insha Allah. Mu kwata ƙoƙarin kuma mu aikata mai kyau din da zai karɓa. Wannan ba Allah ya ce Allah ƙara malam lafiya da imani, amin. Ya ce na yi bakanci na yin azumi idan Allah ya sa na samu wani abu. Ya ce to Allah ya amsa, na samu wannan abu, kuma ina yin azumin Litinin da Alhamis. To don Allah malam, wannan bakancin nawa da na yi na adadin azumi zan iya juya su in dora su akan Litinin ɗina da Alhamis ɗina? Malam, ka ji halin ɗan adam ko? Da kafin Allah ya bashi ina jin ya ware wasu watanni ne. Kaga in bakancan ma fa za ka yi, ka rinka ɗiban daidai gwargwado. Shi yasa malamai suka ce an ce bakancan nan makaruhi ne. Annabi ya faɗa inna ma yastakhrij min al-bakhil. Ka ce wai ba za ka yi abu ba sai in Allah ya ma kaza. To yanzu da Allah bai masa ba, bai zai ma yi ba. To yanzu gashi Allah ya masa kuma yana rowar yayi wa Allah abin da yayi alƙawari zai yi wa Allah. Me ya kai ka? Ya halatta ka lissafa azuminka na Litinin da Alhamis a matsayin na bakancanka. Tunda kana yin Litinin da Alhamis, shi bakance dole ne sai ka yi shi. To tunda wannan kana yin na nafila, sai ka mai da shi ya shiga cikin wancan layin, insha Allah Allah zai karɓa. Ina fata ana fahimta. Tunda daman dai azumi ne kace za ka yi. Allah ganar da mu. Wannan ba Allah yake cewa Allah ƙara mallam lafiya da nisan kwana, Allah ya albarkaci rayuwa. Muna neman addu'ar 'yan uwa, harkokin kasuwancin mu sun tsaya cak, jari kawai ake ta ci. Allah ya dawo mana da harkokin kasuwancin mu fiye da da. To Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo mana da harkokin kasuwanci, ya inganta mana mu'amalolin mu, mu yi ƙoƙari ko mu gyara halin mu. Eh, a gyara halin mu. Yau duk ɗan kasuwa yana kukan babu, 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 ba ciniki, al'amura sun lalace, ana ta cin jari, an daɗe ana cin jari. To sai ku dage da addu'a, ku gyara mu'amalan ku, ku rinka sadaka, ku rinka ainihin kyautata Allah zato, kuma ku yi ƙoƙari zaɓen da za a zo ku zaɓa mutanen kirki. Yawwa, don zai taimaka muku ƙwarai da gaske. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya, ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ya ce ya yi aure yau shekara 1 kenan. Ya ce ina roƙon addu'a da ta yan uwan wannan majalisi, Allah ya bani haihuwa ya kuma bani ɗa na gari. Shekara 1 ne ina jin ya ga shiru, shine aiko takarda. Allah ka ba shi haihuwa. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, in ta tashi haihuwa ka zubo mai yan biyu, in ma za ta iya ka ƙara mata da na uku. Ko sun yi yawa. Shi kam zai ce amin watakila, sai dai matar ce ba lalle ta ce amin ba, tunda ita za ta ji jiki. Wannan bawan Allah tabbas ya cancanta a mai addu'a tunda haihuwa yake nema.
Kuma galiban addu'ar haihuwa in an yi, Allah yana karɓa. Allah ya haifar da shi. Waɗanda kuma suka ga sun musu yawa, Allah ya tsayar musu haka. Allah ya sa musu albarka ga abin da aka samu. Na'am, dan ai a cikin haihuwar ma akwai yan Allahumma hawalaina wala alaina, ko ba ka ba ne? Ya haihu, ya haihu, har abun ya ishe, sai ya riƙa Allah ya tura su can, sun isa haka. Akwai waɗanda wallahi ba sa son haihuwa, sun gaji da su, sun ishe su. Akwai wanda duk matarsa inda ta ɗauki ciki ta shiga bala'i kenan. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, na kasance yaron shago ne a kasuwa. Mai gidana duk wata yake biya na, amma baya bani kuɗin abinci da na katin waya." Ya ce a cikin kuɗin shagon nake saya in sai abinci, in sai katin waya ba tare da na faɗa masa ba. Wani zubin ma idan wata buƙatar ta taso min, ba da kuɗi, a cikin kuɗin shagon nake yi, domin a duniya ba ni da wajen zuwa sai wannan shago kullum tun da safe har dare. Abin fa yana fa matuƙar damuna sosai, domin hakan na fara zargin kaina da cin amanarsa. Taimaka min da addu'a malam, Allah ya kawo min wata hanyar daban da zan rabu da wannan shago. Ni ma ina addu'a, amma na kasa daina taɓa masa kuɗinsa. Daga ɗalibinka, bai faɗi sunan ba. Wannan sai saka wata. To, tsoron Allah ne sa ya wannan magana. Na farko dai, idan har mai gidan nan naka ya san a cikin kake ɗaukan kati kake cin abinci, ba haram ka ci ba, halal ne ka ci. Idan har al'adar shagon haka take, yaro shi zai ɗauki kuɗin katin waya da na abinci ɗan ƙananan buƙatu, wannan ba haram ba ne. Akwai masu gidan da suna sa halewa ɗan kuɗin mota, kuɗin abinci, kuɗin kati, ɗan ƙaramar buƙata, suna sa halewa, ba sa sa ido kuma ba sa magana. To wannan kaga ba haram ba ne. Ina fata ana fahimta. Kamar yanzu direban mota ne yana tuka mota, ya tsaya ci abinci, ya ga mai aya ya saya, mai ɗan yalo, wani mai tsire yana sai tsire, sai zo ka yanka mun, ko ba ka ya ga mai ɗan rake ya saya. Yanzu wannan ai ba kamata a sa mai ido ba. Wani ya zo yana sai da yan ƙananan gajerun wanduna na yara, ya ɗan sai ƙananan haka ya sai wa 'ya'yansa. Kaga yan ƙananan buƙatu ne waɗannan. Amma in ya zo yana kawo balance ɗinsa, yana kawo kuɗi da ake abu na ko da ma balance ba balance ba ne. A ga wannan ba haramun ba ne, tunda bai taɓa ce masa kakka taɓa mun ba. To wannan kenan. To idan kuma ɗan keke da keke ne, akwai kuɗinka da yake baka na daban, to wannan kuma sai ka nemi izininsa dangane da wannan mu'amala. Wato kuna yin kuskure ku yaran shago, ya kamata ku gyara. Yaran shago kuna kuskure. Kuskuren shine bai kamata ba a shari'a mutum ya zo ya ɗauke ka aiki, ko yayanka ko ƙanin mahaifiyarka ko yayan mahaifiyarka ko ƙanin babanka ko kawunka ko babbanka ko sirikinka ko waye, ya ɗauke ka aiki ya ajiye ka a shago ba tare da wata ƙa'ida rubutacciya ba. Ba daidai ba ne. Ba za ka saka kati a ciki ba, ba za ka canja waya a ciki ba, kuma kullum kai gaba ɗaya rayuwarka ta ƙare, duk sauran yara sun tafi jami'a suna neman digiri, kai kuma kana zaune a shago kana masa hidima, ko babanka ne. Dole a fitar da wani bayani akan wannan al'amari. To ballantana wani mai gida da zai ɗauke ka, to ko da bai yi magana sai ka ce, "Alhaji, to za mu tafi a bisa tsarin albashi ne, duk wata za a rinka biya na? A Alhaji, za mu tafi ne a bisa tsarin lissafi, duk wata 3 za a yi lissafi mai aka samu, a fitar min da kaso na, kana da kaso 2, ina da kaso 1. Ko kuma duk shekara ne za a yi lissafin riba, a fitar da abin da shago zai ɗauka, abin da kai za ka ɗauka, abin da ni yaron shago zan ɗauka." Dole ne sai an wannan yarjejeniya. Idan albashi yake biyan ka, to kaga ya yana biyan ka albashi zaka zo kana ɗaukan kati, kuɗin kati. Idan albashi yake biyan ka, to shi kuma sai ka gaya mai ka ce, "Alhaji, albashin nan har da kuɗin abinci ne ko kuɗin abinci is out?" Dan gaskiya duk albashin da za a baka a can haɗa ma da kuɗin abinci a ciki ba riba. Ya baka albashinka daban, kuɗin abinci kuma duk kullum a cikin shago za ka ɗauka. Ai ya fi riba ko? Yawwa. Saboda kazan nan tana iya ƙara tsada, abinci yana iya ƙara tsada, kai kuma albashinka ba a ƙara ma ba.
To yarjejeniya ake, a'a, shekara ne zai rinka biya. To kaga duk wanda sai shekara za a sallame shi, dole a bashi kuɗin mota, dole a bashi dan pocket money. To yarjejeniya ake dan ka ci halal. Amma wanda suke zama a shago ne, Alhaji ya bada farashin kaya ya tafi, Alhaji sai wata 6 ma bai zo shago ba. To ya baka farashin sa, shikenan iya wannan shi zaka sayar, koko ya halatta ma ka iya ƙara wani abu kai ma? Sai ka ce, "Alhaji, in kasuwa ta yi kyau zan iya ƙara wani abu. Yanzu kamar kayan nan ka ba mu shi a ₦5,000 5,000, al'amura sun ɗan canja, watakila kasuwa ta ɗan canja, za mu iya ƙarawa, mun samu mai 6,000 mu karɓa mu riƙe 1,000." Wani alhaji zai ce, "Ni kawai 5,000 nake so a bani, duk abin da ka ɗora a sama naka ne." To wani alhaji mai adalci, alhaji mai tausayi, alhaji mai jin ƙai, alhaji mai son ɗan shago ya ci gaba. Wani kuma zai ce, "Kar ka yadda ka ƙara ko kobo, za ka je ka kora min kwastoma, shago na ya zama da tsada." To in bai baka wannan dama ba, haramun ne ka ɗora. In ko ya baka dama, shikenan. Ya ce, "Duk abin da kai, ni dai uwar kuɗi na nake so," to ka kana dama. Wani ma yana iya baka dama ya ce ka siyo wani kayan da babu da kuɗinka, ka sa a shagon ka kasa, wannan kai kuma naka ne. To duk in kun nemi izinin su, duk za su iya muku. To amma ba kwa neman izini, ba kwa magana, sai mutum ya zo yana ta ɗaukan kuɗin mai gidansa bai sani ba. Amma dai galiban irin wannan ƙananan abubuwa, ku gaya musu ya fi alheri gaskiya. Ku gaya musu, kuma kar wani ya yadda wani ya ɗauke shi ya sa shi a shago ba lissafi, ba albashi, ba bayani. Duk ran da ya mutu, 'ya'yansa sai sun kore ka a shagon nan. Kuma zalunci ne 'yan kasuwa, wallahi ku sani. Ku daina ɗaukan yara kuna ajiye su a shago ba lissafin albashi, ba lissafin wata wata 6, ba biya bayan shekara, ba sallama, ba waye waye, babu. Yaro bai je jami'a ya karatu ba, bai je karatun kaza ba, bai je gina kansa ba, bai je shiga kasuwar ya nemi na kansa ba, ya ɗebi shekaru yana zaune a shagonka, ba wani abin da kake bashi duk wata. Wallahi wani ya bugun waya ya ce yau ya fi shekara 15 da mai gidansa. Ya ce, "Malam, wallahi taro bai taɓa bani ba, sai dai na ga yana canja motoci, 'ya'yansa suna hawa motoci, yana ta gina gida, yana kaza, yana kaza." Ya ce wallahi bai taɓa bani ko kobo ba. Na ce, "To kai wani zama kake kai?" Ya ce, "To malam, bai ce komai ba wallahi." Na ce, "Kai lallai banza ne kai, ai bayani za ka yi, bayani ka je ka tambaye shi." Allah malam. Na ce, "To ka zauna ka zama bawa." Duk ranar da ya mutu, 'ya'yansa da matansa za su ce a rufe shago. Akwai wanda ya mutu irin wannan ɗin, abinda aka fara cewa matansa suka aika suka ce duk yaran kasuwansa gaba ɗaya su kawo makullan shaguna. A yau fa ya mutu ba, aka ce yau kar a je kasuwa, kowa ya kawo makullin shago, saboda kar su je su ɗebe cinikin jiya da na shekaran jiya. Manyan 'ya'yansa duk suka je aka karɓe. Yaran kisan kasuwa suka zo suna ta zaman ta'aziyya, har aka zaman ta'aziyya, yaushe za a koma kasuwa, ba bayani. Suka ce ba za a je kasuwa ba sai an yi lissafi. Da aka zo lissafin aka kama rikici, wasu yaran suka ce su ba magana a ci gaba da kasuwanci ma bai taso ba, a raba musu kayan nan gaba ɗaya, a raba shagunan nan, wanda ya ga dama zai ci gaba da harkar ya ci gaba, wanda bai ci gaba shikenan. To kai yanzu me matsayin ka kai? Kai yaron shago wanda kai baka cikin magadansa, ba dangin iya ba na baba, wallahi ko sauraron ka ba za su yi ba. Kai tuhuman ka ma za su yi, yayan su ce ka cinye kuɗin ubansu. Sai an zo ma a ce a duba akawun ɗinka, baka da wasu kuɗi, alhaji bai baka wasu kuɗi ba, ba wata harka da ake yi. Ya za ku zo kuna shirme irin wannan? Wannan jahilci ne. In da an yi bai kamata yanzu a yi ba. Kada wani ɗan kasuwa ya ajiye yara suna masa hidima ba lissafi, ba a yi. Kuma ina ba da shawara, ko ɗanka ne ka ɗauka don gudun ka fidda shi rikici da ‘yan uwansa, to ka fitar mana masa wani abu nashi. In ba haka ba wallahi zai yi wa kansa, wallahi tallahi zai ta harka yana sayan filaye a ɓoye ba a sani ba, ya gyara mota, ya gyara gidansa. To ai ba a yi lissafi ba, kayan babansa ne. Ya zo ya zauna yana ta hidima ba wani abu. To dole ne ko da uba ne ko sai ya fidda wani bayani. Allah ya ganar da mu. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ya ce yana neman addu'ar malam da ta yan uwa kan ba shi da oke, yana bin wani bashi kuma kuɗin suna da yawa. To kaga kai wannan bashi naka mai daɗi ne, ba kai ake bi ba. Allah ya fito masa da hakkinsa. Ya Allah, duk abin da muke bi ka fitar mana da su. Wanda ya ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana kuma ya ji kan iyayen malam. Ya ce idan sun rasu, eh ƙwarai iyayen malam sun rasu, ba da uwa ba da uba a duniya ko ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya musu afuwa. In na ga mai uwa da uba sha'awarsa nake wallahi, wallahi tallahi. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana.
Ya ce malam, na neman addu'arka da Allah ya azurta ni da yara masu albarka. Allah Ubangiji ya baka ko ya baki yara masu albarka. Allah ya amfanar da mu da su in an haife su. Dan Allah malam, a taya mu addu'a a da ‘ya'yana, Allah haɗa kansu. Wannan wata mata ce ta aiko kenan, da dukkan musulmin duniya. Allah haɗa kawo kanmu da ‘yan uwanmu gaba ɗaya. Allah ka raba mu da rabuwar kai. Wannan ya ce ina roƙon addu'arka da ta ‘yan uwa, sakamakon barayi sun shiga gidana har sun sace min babur ɗina. Allah ya bayyana su. To Allah ya bayyana su, kuma Allah ya bayyana babur ɗin, dan za su iya bayyana ma 'yan sanda su kasa karɓa maka babur ɗin. Yawwa, Allah ya bayyana su, Allah ya bayyana maka babur ɗinka. Ya Allah, ya Allah, ka mayar masa da alkhairi abin da ya rasa. Barayin nan kuma Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Kowa ya rinka kula kayansa, kuma kowa ya rinka zama da shiri a gidansa. Ƙwarai da gaske, ba a zama haka a yanzu. Ka samu wani abu da zaka ajiye a gefenka saboda bacin rana. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai. Yawwa, da ka ji biri-biri ka motsa wani abin, ka ji yana nan ko baya nan, ko ƙarfe ko itace, duk abin da Allah ya hore ka ajiye shi kusa da kai. Yawwa, a to yanzu malam, a fili ma a hanya ake bin ka a tsare ka abin nan ɗinka a hanya haka kawai fa kana tafiya, wallahi sai ƙato ya sha gaban ka in ya rena ka, kawai za a ce kawo wayar ka. Me kace? Kawo waya. Ko in mai tsoro ne sai ka ɗauka ka baya, in kuma baka da tsoro sai ka rinka to waya za ka karɓa, kana duba yaya yake tukunna, sai ka maza ka sunkuya ka ɗebe shi kawai. Ka san komin girman mutum ka shiga ƙarƙashinsa, in dai ka iya kokawa to za ka ɗaga shi. Ƙoƙarin da za ka yi ba ɗage shi za ka yi ƙoƙari ba, ƙafafuwan za ka fara bugewa, ka gane, don ka samu sauƙin nauyi. In ka zubar da ƙafafuwan sai ka goce kawai, kaga sai ka ƙara gaba. In kuma akwai ƙasa ko yashi, abinda ake in ƙasa ko yashi ka haɗu da wanda ya fi ƙarfinka kafin ya maka gub, sai ka sunkuya kamar za ka gyara lawurjanka, sai ka ciko hannunka da ƙasa, sai ka zuba mai a fuska, sai ka bar shi da haka, ka zuba min ƙasa, sai ka ƙara gaba. To haka ake. Akwai faɗan matsorata kala kala. Ba zan ce yana neman addu'a, ga takardar appointment ɗin. Muna fatan Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Takardar ka ta iso kuma mun ganta. Wani dan uwa shi kuma aure zai yi, dan uwa Malam Ayuba Idris Abdullahi Ayyub da amaryarsa insha Allah, insha Allah, Saudatu Aminu Shehu Hajiya, wanda za insha Allah ranar Lahadi 11 ga wata a masallacinmu na Alfurqan Nasarawa GRA. Wannan dan uwa ne ana tare da shi, insha Allah ya turo da buƙatar addu'a, Allah ya ba su lafiya zaman lafiya. Wannan ya ce suna buƙatar addu'a, shi da amaryarsa sun yi aure ranar Asabar da ta huce. To Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya raba ka da sharrin amaran ƙarshen zamani. Eh, Allah ba ku zuri'a ta gari, Allah ya taimake ku. Waɗanda ba su yi ba Allah ya ba su yadda za su yi, musamman wannan sanyi da ake ciki, al'amari ya tsananta. Wanda ya ce Allah raba ka da sharrin makiya, muna neman addu'ar ka da ta ƴan uwa musulmi. Allah ta ce Allah ya ba ta miji na gari matashi. Ha, to amma fa ku dakata ku ji, ku ji abin da ta ce. Allah ya ba ta miji na gari matashin dattijo. To ina liman? Ina ma liman? Ba liman bai wasa me ake ba. To wannan dai ni ban san fasara take da wane ne matashin dattijo, ma'ana irin kwarijo kwarijo kenan, irin dattijo dattijo kenan. To Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Kuma ta aiko lambar wayarta. Malam Kirma, sai a rinka ajiye irin wani takardu, saboda bayan an yi karatu na san akwai masu kewayewa gaban masallaci suna wannan. Duk wanda yake so ya zo a yi masa rijista sai ya zo. Ta aiko da ₦100, Allah ya amsa mata. Ko ku ba ku aure ta ba, yan wannan tafsirin, Allah, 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 Allah ka bata wani a bayan gidan. Allah ya sa a dace. Tambaya ta ƙarshe ce ina yi wa malam da yan uwa bara addu'a a na wannan masallaci. A yi wa wani bawan Allah addu'a, ya mallaka wa masallaci ƙur'anai guda 58. Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi. Wani kuma ya gyara guda 21. To Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya bashi lada. A to amma ni fa ban ga 58 nan. Yawwa, to ai miƙowa za a gansu a ce abin nan kawo a ga wasu. Yawwa, shaida.
Kai malam, akwai masu neman lada wallahi. Yanzu wannan malam, Allah ya taimake ka gamsa a masallacin Allah wannan ai ta karanta shekara nawa za a yi, duk wanda ya buɗe shi ba kana da lada. Kai wannan mutumin Allah saka mai da alkhairi. Ya Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya dukkan mu. Gashi har an rubuce su ma ko ka abu yayi kyau ƙwarai da gaske. Ka insha Allah tabarakallah, Allah ya karɓa. Kuma gashi Qur'ani malam mai daɗin hadda, daɗin karantawa. Allah ya biya shi, Allah ya biya shi, Allah saka masa alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ma kuɗi mu yi kamfanin buga Qur'anan ma gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.